Su kyautata alfas ɗinsu ba fa a haƙƙin gama garin mutane ma, muka ce a haƙƙin manzon Allah. Muka ce idan mutum zai yi magana ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kyautata lafazi me zai faɗa akan annabi. Wasu suka zo suka dinga zarginmu da jifanmu da kalmomin da duk suka ga dama na munafunci da su sa sunaye ma na banza, usulubawa, waye waye waye. To in manzon Allah ba shi da darajar da idan ka faɗi maganar da ka ga dama a kan shi, to akwai kuma mutanen da yanzu sun ka faɗi maganar da dama a kansu suna iya bin haƙƙinsu. Wannan yasa za ka iya wulaƙanta. To wannan yasa yanzu ba dan Allah ba ko dan saboda mutum zai wulaƙanta a hannun jami'an tsaro, yanzu dole usulubin da wasu suka zaga kyakkyawa a kan shi, suka ce babu inda Allah ya ambace shi a Ƙur'ani, yanzu dole mutum zai dawo kafin ya saki kalma ko akan haƙƙin wani ne, wani mutum wanda ke rayuwa da sai ya tattauna ta, ya duba ta, dan sai ya kalli mai zai je ya dawo, saboda yana gudun kada ya wulaƙanta a duniya. So in kana gudun kada ka wulaƙanta a duniya saboda ka faɗi magana akan wani da ake ganin ka shiga alfarmarsa, to mutum ko ya kiyaye abin da yake da alaƙa da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kakka je ka faɗa abin da zaka wulaƙanta duniya da kuma lahira. Kuma akan wannan duk sunan banza da wani ya ga dama ya kira mu da shi, ya kira mu da shi. Kuma wannan ra'ayin ina nan a kansa, kuma ban saukan kuma ban taɓa sauka har in mutu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi ƙarfin darajarsa da ƙimarsa a gurin Allah da abin da Allah ya ɗora al'ummar musulmi wajen mu'amalantarsa ta fuskar ladabi. Annabi ya fi ƙarfin duk maganar da aka kwaso a faɗa mai. Dole sai an tace kalmomin da suke da alaƙa da manzon Allah, ma dama za a faɗe su a kan shi kafin a san me za a faɗa. In ko mutum ya ƙi ji, yana ganin annabi bai da alfarmar da zai tace kalmomin da zai faɗa a kansa, to in ka je ka taɓa wani a yanzu, to shi yana da alfarmar da zai bi mataki da ya dace, kuma jami'an tsaro za su yi abin da ya kamata a kan mutum. Kuma kun ga wannan ƙofar da aka buɗe, to ku jira ku gani, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Wasu ma da su ma suka yi a baya suke ganin kamar babu abin da zai faru, akwai abin da zai faru. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da muka koyi karatu ta inda ya kamata mu koyi karatun da kuma wajen waɗanda muka koyi karatun a gurinsu. Ba mu ce maka ba ma kuskure ba, muna yi. Wannan yasa duk wani mutum da yake da alaƙa da mu, ka kira mu ka ce ga gyara, mu gyara, sannan mu fito mu faɗa wa duniya ce abu kaza kuskure ne, mun sauka daga kan shi, mun gyara. Wannan abin ya fi komai sauƙi a gurinmu. Wannan shi ne. A yanzu bari zan tafi cikin Alƙur'ani. Maganan wa'azi, kafin ni in fara, kai ka fara, kafin Allah subhanahu wa ta'ala ma ya turo annabawa da kansa. Wai mutane sun san cewa Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yana yin wa'azi ma tukunna? Sai dai wa'azin na Allah ya danganci nau'i nau'i ne. Wani wa'azin idan Allah subhanahu wa ta'ala ta fuskar ya ce a yi aka ƙi, a bari aka ƙi bari, wani wa'azin in ya tashi sai dai wa mutane wa'azi ta fuskar uquba. Misali, a cikin Suratul Baqara, lokacin da ya zo magana akan abin da ya shafi saki ta fuskar ainihin wato izgili da wasu mazaje suke ainihin wato yi. Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo wannan aya ɗin da ya ce wa idza tallaqtumun nisaa, in kuka saki mata, wa balagna ajaluhunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf, har ya zo inda yake cewa wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, kakku riƙe ayoyin Allah abin izgili. Sai ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah yi akan ku, wama anzala alaikum min alkitabi wal hikmati, da abin da Allah ya saukar na Alqur'ani da sunna. Sai ya ce ya'idukum bi, Allah yana muku wa'azi da wannan. Ka kuga tun da kaga Allah ne ke wa'azi da kanshi, to ka san magana ko ta riga ta girmama kuwa a ce Allah yana wa'azi da kanshi.
A suratul Nisa'i ya ƙara faɗa cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adli, sai ce inna Allaha ni'ma ya'idukum bi, ma dalla da abin da Allah subhanahu wata'ala yake muku wa'azi da shi. A suratul Nahl ya faɗi cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi, sai ya ce ya'idukum, Allah yana muku wa'azi, la'allakum tadhakkaruna, ko dan kwa ainihin wato wata'ala. A suratul Nuri, a maganan na Aisha, Allah da kansa ya ce ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan. Allah yana muku wa'azi kada ku sake koma kan wannan abin har abada in dai kuna da ainihin wato imani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa za mu ga yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da kansa cewa yana yin wa'azi, wani gurin sai ya kawo shi da siga ta yu'azu, wato wannan wa'azi ne da ake ainihin wato yi muku. Kaman a suratul Nisa'i da ya ce fa idza balagna ajaluhunna fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'rufin wa ashhidu zawai adalin minkum wa aqimu shahadati lillah, sai ce zalikum yu'adhu bihi, wannan wa'azi ne ake muku. An san wanda ke yin wa'azin saboda girman sa shine Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda ya ce wallazina yudahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamasa, sai ce zalikum tu'aduna bihi, wannan wa'azi ne ake muku da shi. An san wanda ke yin wa'azin shine Allah subhanahu wata'ala. To duk abin da kaga ya zamanto ɗaya ne daga cikin sifa ta aikin Allah, ya ce yana yi da kansa. Sannan da ya tashi sai ya dinga aiko annabawa, sai ya ce su yi wa'azi akan wannan ainihin wato hanya ɗin. Misali, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ula'ika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa a'rid anhum, sai ce wa izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Kaga wa izhum, wannan umarni Allah ya ba manzon Allah, ya ce kai musu wa'azi, kai musu wa'azi. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin ɗaiɗaikun mutane a Ƙur'ani cewa sun yi wa'azi, kaman wannan annabi na Allah, ƙalu sun ce sawa'un alaina aw asta am lam takun min alwa'izin, daidai ne kai mana wa'azi ko baka yi mana ba, duka daidai ne. Luqmanul Hakim, Allah ya ba mu labari cewa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Kun ga ya masa wa'azi. Sannan manzon Allah wanda shi aka aiko da tauhidi, Allah cewa ya kulkace musu inna ma a'idukum bi wahida, ina muku wa'azi da kalma ɗaya ne, an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Ku tsayu ku bauta ma Allah in kuna ku biyu, ka ku haɗa shi da kowa. Wa furada, in kana kai kaɗai, ni ina nin kaɗai, mu bauta ma Allah kar mu haɗa shi da kowa. Thumma tatafakkaru, sannan Allah ya ce ku za ku yi tunani, ya ce musu ma bi sahibukum min jinna, wannan abokin naku, yana nufin Annabi Muhammad, ba mahaukaci ba ne, ba mahaukaci ba ne. Sai Allah ya ce in huwa illa nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid, ba ce mai wa'azi ne, mai gargaɗi ne, yana muku gargaɗi tun kafin azaba daga wajen Allah subhanahu wata'ala ta ainihin wato zo muku. Wannan kenan hikiman kawo wa'annan ayoyin da ire-iren su. Annabi Nuhu, Allah Maɗaukakin sarki mun faɗa a wani gurin da kansa ya ce inni a'izuka an takuna minal jahilin, ina maka wa'azi kada ka kasance daga cikin jahilai. Sannan Allah yana ce mana walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhriju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita. Kai hatta a siyaƙin zaman mu da iyali, Allah da ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, sai ce fa'izuhunna, matan da kuke jin tsoron bijirewarsu akan haƙƙinku ko akan haƙƙin Allah, ku yi musu wa'azi. Wa hajruhunna fil madaji wadribuhunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi bayanin nau'in bugu. So ina so masu hankali da tunani da sanin ya kamata, wanda suke ɗalibai ne na karatu, wa'annan ayoyin a Ƙur'ani da Allah ya ce yana wa'azi da kansa, sannan ya kawo annabawa cewa suna wa'azi.
Sannan ya kawo mutanen kirki ya ce suna wa'azi. Abin da Allah ke yi, annabawa suke yi, kuna ganin cewa zai yi a shigo, na riga na fara program ne. Abin da kuke ganin Allah subhanahu wa ta'ala ke yi da kansa, annabawa su yi, mutanen kirki su, sai kuma Allah ya bar abin babu tsari, yadda kowa ya ga dama haka zai yi? Ko kuma dama tun da abin sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ta aiki cewa yana yi, kuma ya sa annabawa su, dole su yayi ma abin tsari cewa ga yadda ya kamata a ce ana yin abu. Na san duk mai hankali zai yadda abin da aka ce Allah yana yi da kanshi, ya ba annabi umarni ya ce yayi, sannan ya kawo labarin mutanen kirki suna yi. Na tabbatar da cewa ko Allah ba zai bar abin haka ba, dole sai ya ma abin ka'ida. To ƙawa'id ɗin da dawabit ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya yi shine muke magana. So idan kana magana ne, ni kamar yadda na faɗa, ban ce muku bana kuskure ba, ina yi. Wannan yasa kasancewar bani da cikakkiyar kamala ta kasancewa ta mutum ta fuskar ɗan adamtaka ko mutum ta fuskar ilimi, wannan yasa idan wani lokaci muka zame ɗin, in wasu suka ba mu shawara da nasiha, mukan dawo mu canja abin da muka ɗauka da matsayi. Duk kuma wanda ke bin mu ko yake bin wannan makarantar, Allah shaida ne, kuma shi ma ya san cewa shaida ne akan wannan. Wannan shine ra'ayinmu, wannan shine matsayinmu. To wannan kenan. Da haka yanzu wanda muka ce musu su gyara uslubinsu wajen karantarwa, kuma in ina maganan ya shafi duka ɓangarorin guda biyu. Ga duk mutumin da yake munsifi ne mai adalci, ya san cewa akwai wanda suke sa riga da sunan sunna suna wuce gona da iri. Matsalar da za su shiga da sunan raddi ga wani ba matsala ba ce ta ilimi, matsala ce ta zagi da cin mutunci. To kamar yadda ake samun wannan, haka a ɓangaren 'yan ɗariƙu ma ana samun wannan. Wasu za su shiga rigar, idan ka faɗi magana, ba zuwa za su yi su ɗauki maganar ba su auna ta a matsayin ilimi, su ce maganar da wane ya faɗa a nan gurin ba daidai ba ne saboda dalili kaza da dalili kaza da dalili kaza na ilimi. A'a, zagi da rashin mutunci da cin mutunci shi za su yi. Mu daga cikin waɗanda suka ɗauki riga suka sa daga ɓangaren mu a baya, kowa ya sani cewa duk wani malami da kake ganin yana da kima da girma da sunan sunna, babu malamin da ba su zaga ba. Wani malamin ba magana ake ta ya haife.